الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yinin Litinin, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 10 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke a garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina a tarayyar Najeriya, inda muke tunatar da kawunanmu da kuma ƙoƙarin raya wannan wata da karatun Alƙur'ani mai girma. Muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Kuma idan ba a manta ba, a jiya mun je ƙarshen suratul Munhatin, mun je ƙarshen sura ta 107 kenan a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, suratul Mumtahina. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi sura ta gabanta, sura ta 108 a cikin jerin surorin Alƙur'ani, ita ce suratul Saffi. A suratul Saffi sura ce wadda aka sabkar da ita sura ce wadda aka saukar da ita a Madina, haka sura ce madaniya kenan. Wa hiya 14 aya, tana da ayoyi 14. Wa mawdu'aha ar-ra'isi, babban jigon abin da surar take karantarwa, bayanul jihad. Sura tana bayanin jihadi wa sidiqil wa'di fihi, da kuma alƙawari na gaskiya wanda Allah ya yi ga masu jihadi, da kuma irin nasarorin da ake samu ta hanyar jihadi. Wa fawaidahu lil ummati islamiyya, da kuma fa'idar jihadi ga al'umma ta musulmai. Wannan shine abin da wannan sura za ta karantar da mu. Al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a cikin littafin tafsirinsa a farkon wannan sura ya kawo wani hadisi wanda Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito ta hanyar Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ɗan Salam ya ce, tazakarna ayyukum ya'ti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa yas'aluhu ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Cewa wata rana wani gungun sahabbai sun zauna suna tattaunawa tsakaninsu, tattaunawa ta ilimi. Sai suke cewa, wa za mu aika wajen manzon Allah ya tambayo mana wani aiki Allah ya fi so? Wa za mu aika ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayo mana wani aiki Allah ya fi so? Falam yaqum ahadun minna, sai ba wanda ya tashi, saboda suna jin kunya, suna jin nauyin manzon Allah, kwarjinin manzon Allah yana kama su. Sai aka rasa wanda zai tafi ya yi tambayar. To sai suka zauna, suna nan zaune, fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ilaina rajulan rajulan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko a kira su, ya dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya, wane a ce wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo. Fa jama'ana, sai muka tattaru mu duka. Suna tattaruwa, faqara alaina hadhihi sura, ya'ani suratul Saff kullaha. Sai manzo Allah ya karanta musu wannan surai gaba ɗayanta, ita suratul Saff.
Haka Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Kun ga kenan a cikinta an faɗi aikin da Allah ya fi so shine jihadi. Sannan wasu malamai suna ambata dalilin sabkar wannan sura ko waɗansu ayoyi daga cikin ayoyinta, cewa waɗansu sahabbai ne suka zauna sai suke tattaunawa wani aiki, ina ma a ce mu san aikin da Allah ya fi so, da mun dage wajen yin sa. Sai aka sanar da su jihadi Allah ya fi so. To ana nan sai kuma Allah ya kawo jihadi, sai gashi waɗansu daga cikin sun tsere daga filin jihadi inda lokacin da aka yi yaƙin Uhud. Kaga sun faɗi magana kenan kuma sun ƙi yin aiki da maganar. Sai Allah ya saukar da wannan sura. Da haka sura ce wadda take tana da fa'ida, tana da amfani, tana da karantarwa, fa'idoji masu ɗimbin yawa masu muhimmanci ga rayuwar musulmi da musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu fassara na ayoyin da ke cikin wannan sura. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul Hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi, sun tsarkake sunan Allah, ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai duka suna tasbihi ga Allah, suna tsarkake sunan Allah. Wa huwa al-azizu fi mulkihi, Allah shi mabuwayi ne a mulkinsa, al-hakimu fi sun'ihi, ma'abocin hikima a ayyukansa. Da haka duk abin da ke sama to yakan yi tasbihi ga Allah ta'ala. Haka duk abin da ke ƙasa shi ma yakan yi tasbihi ga Allah mai girma da ɗaukaka. Da tsuntsaye da dabbobi da ƙwari da dabbobin ruwa da mala'ikun da ke sama da mutane da aljannu da bishiyoyi da abu mai rai da marar rai, duka suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala. Shine sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul Hakim. Na'am, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluna. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke fadar abin da ba za ku aikata ba? Dan me kuke fadar abin da ba za ku aikata ba? Lima taquluna ma la taf'alu, me yasa ya kuke fadar abin da ba za ku aikata ba? Kabura maqatan indallahi, ya isa zama babban laifi a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alu, ku faɗi abin da ba za ku aikata ba. Kaga a nan Allah ta'ala yana yin inkari ga wanda yake faɗar abin da ba zai aikata ba. Dan me ya sanya mutum zai faɗi abin da ba zai aikata ba? Al-Imam Ibn Kasir a tafsirinsa yana cewa wa lihadha istadalla bi hadhihi al-ayati al-karima man zahaba min ulama'i salaf ila annahu yajibu al-wafa'u bil wa'd. Yace malamai magabata suna kafa hujja da wannan ayar wajen cika alƙawari, cewa wajibi ne in mutum ya yi alƙawari ya cika. Kenan idan mutum ya yi alƙawari bai cika ba, to ya shiga cikin lima taquluna ma la taf'alu. Me ya sanya ka san ba za ka cika ba kai alƙawari?
Allah ya ce laifi ne fa babba a wajen Allah mutum ya faɗi abin da ya san ba yi zai yi ba. Kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alu. Da haka wajibi ne idan mutum ya yi alƙawari ya cika wannan alƙawarin. Haramun ne mutum ya faɗi kaza zan yi kaza kuma ya zo bai yi ba, haramun ne a musulunci. Har ma malaman suka ce wannan aya tana da goyon bayan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da dama. Daga cikinsu akwai hadisin da ya zo daga cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Manzon Allah yake cewa ayatul munafiqina salasatun, alamun munafiki uku ne, iza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari sai ya saba, wa idza haddasa kazaba, idan yayi magana ya ƙarfi ya ƙarya, wa idza tumina khana, idan an amince masa sai ya ha'inci. Mahallin shahid shine abu na farko, cewa idan yayi alƙawari sai ya saba. In ya ce zan yi sai ya zo ya ƙi, sai ya ce zan yi sai ya zo kuma bai yi ba. Allah ta'ala ya ce laifi ne babba a wajen Allah mai girma da ɗaukaka mutum ya ce zan yi kaza kuma ya zo ya ƙi. Shi ne kamar da muka ishara a baya, wasu malamai sun ce wannan ana ishara ne ga wani sashe na sahabbai wanda suka dinga cewa Allah ya kawo jihadi tunda shi ne aikin da Allah ya fi so. Da jihadi ya zo kuma sai gashi an je yaƙi sun gudu. Kaga sun ce a kawo jihadi za su yi kuma an je sun gudu. Me yasa suka ce za su yi bayan sun san ba yi za su yi ba? Sai Allah ya zarge su da wannan. Allah mai girma da ɗauka ya saukar da wannan ayar, ya ku masu imani lima taquluna, shine Malam Abubakar Gumi ya ce fi dalabil jihad, wajen cewa a kawo jihadi, a kawo jihadi. Me ya sanya kuka faɗi ma la taf'aluna, abin da ba ku iya aikatawa? Idin hazamtum bi Uhud, sai gashi an je yaƙin Uhud kun watse, kowa ya gudu, waɗansu da yawa daga cikin sun gudu. Allah ya ce kabura maqatan inda Allah, babban laifi ne a wajen Allah an taqulu ma la taf'alun, mutum ya faɗi abin da ba zai aikata ba. Dan haka duk abin da ka san ba za ka yi ba kar ka ce za ka yi. To bayan nan sai Allah ta'ala zai faɗi falalar jihadi da falalar masu yin jihadi. Allah ya ce mai
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah ta'ala ya ce inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Inna Allaha, lalle shi Allah, yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi, yana son mutanen nan wanda suke yaƙi fi sabilihi domin ɗaukaka addinin Allah. Safan, a wajen yaƙin sai su yi sahu-sahu, ai sahu ɗaya bayan ɗaya. To Allah yana son masu yaƙi masu yin sahu-sahu, ka annahum bunyanun marsus, wanda za ka gansu sun manne ma juna a sahu-sahu ɗin, kamar ka ce gini ne wanda ya damɓari junansa, gini ne wanda ya jingina da ɗayansa. Wannan shine yadda ake yin jihadi na musulunci. A shine malamai suke cewa wa hadha ta'limun lil muslimina kayfiyatil isti'dadi li muqabalati al adu bi an yakunu saffan. Anan kamar ana koya mu'minai ne yadda za su yi tattalin yaƙi da abokan gaba, shine su zama cikin sahu, su zama cikin sahu. Wa haffahum ala zalika bi anna Allah yusa'idu man yaf'aluhu wa yansuruhu. Aka kwadaitar da su zuwa ga yin hakan tare da nuna musu cewa duk wanda yake yin haka a wurin jihadinsa Allah zai taimake, Allah zai ba su nasara. Wa lam takun hadhihi al-kayfiyya qabla al-islam ma'rufa inda al-qital. Kuma nan Malam Abubakar Gumi ya kawo a littafinsa cewa kafin musulmai su fara jihadi a haka, Laraba ban san yin yaƙi a sahu sahu ba, ban san irin wannan yaƙin ba. Su kawai a warwatse ake yin yaƙi, kawai za a runguma ne a gaba. Amma da wannan ayar ta zo sai zamanto manzon Allah yana sa sahabbai sahu sahu in za a tafi jihadi. Sahun farko suna ɗauke da kibiya, sahu na biyu suna ɗauke da kaza, haka za a rarraba su.
Yadda kowane sahu zai taimaka ma sahun ɗan uwansa a wajen aiwatar da wannan jihadi da kuma wannan yaƙi. To Allah yana son sojoji su sahu-sahu a wurin jihadi, a wurin ɗaukaka addinin Allah. Allah yana son haka. Kenan Allah yana son masu yin jihadi. Allah yana son jihadi. Kun ga wannan ya nuna falalar jihadi. Jihadi shine a ɗauki makami a yaƙi maƙiya addinin Allah, maƙiya musulunci, maƙiya Allah, su ne kafirai. Don a yaƙe su, a tilasta musu zama ƙarƙashin musulunci, ko kuma a jawo su su shigo addinin musulunci. Wannan shine jihadi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya yaƙi don ƙabilarsu, wannan ya yaƙi don ɓangarensu, wai wane ne fi sabilillahi a cikinsu? Sai manzon Allah ya ce su duka ba fi sabilillahi. Wanda yake fi sabilillahi, man qatala litakunu kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillahi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yaƙi da manufa guda, manufar shine addinin Allah ya sama, ya hau saman kahirci dan ɗaukaka addinin Allah. Manzo Allah ce wannan shine fi sabilillah, shine wanda ya jihadi domin Allah. Ashe mutum ya yaƙi dan ƙabilarsa ba jihadi ba ne ba. Ya yaƙi dan ya ƙara ɓangarensa, ni ɗan arewa ne ko ɗan jihar Katsina, da haka sai na ba garinmu kariya, sai na ba jihar mu kariya. Wannan ba fi sabilillah ba ne. Amma wanda ya dan ya kare martaba addini, addinin musulunci ya ɗaga ya ɗaukaka, to wannan shine fi sabilillah. Da wannan ne malamai suke cewa jihadi wanda Allah yake so, wanda yake magana a nan, yana da ma'auni wanda ake gane shi. Ma'aunin shine da aka yi jihadin, addinin musulunci ya ɗaukaka. Idan wannan jihadin da aka yi addinin musulunci ya ɗaukaka da wannan jihadin, to ya zama fi sabilillahi. Amma duk inda waɗansu suka ɗauki makamai suna yaƙar wata al'umma da sunan jihadi, sai aka auna wannan abin da suke, sai aka ga bai ƙara ɗaga addini ba, sai ma dai ƙila ya ƙara don kwafar da shi ne, ba jihadi ba ne ba. Shi ya sanya abin da waɗansu suke yi, ƙungiyoyin yaƙi ko ƙungiyoyin da suka ɗauki makami cikin musulmai kamar Boko Haram da makamantansu. Wani ya ɗauki makami kawai, mutane suna zaune masallaci, ya zo a tada bom ɗin ya mutu, ya kashe mutane da yawa da sunan jihadi. Wannan ba jihadi ba ne. Saboda me? Da aka yi wannan, musulunci ci gaba ya ko baya ci? Baya ci. Bal irin waɗannan mutanen ma su ke ƙara jawo ba addinin musulunci baƙin jini a duniya. Kaga ba jihadi ne suke yi ba, wani abu ne daban suke yi. Ko da sun ce jihadi ne, to wannan sun faɗa da baki ne, amma ba haka ake yin jihadi ba. Allah ya shirya da mu. To Allah ya ce yana son masu jihadi. To min shuruɗin najahi fil harb ta'zimur ra'is alqa'id al'ala wa hibzuhu sirran. Malam ya ce yana daga cikin sharuɗan samun nasara a jihadi shine ta'zimur ra'is, girmama shugaba, alqa'idul a'la, babban komanda na yaƙin, shugaban jama'ar da take wannan jihadin, to sai an girmama shi, an mashi da'a. Duk al'ummar da take so ta ci nasara a jihadi, to wane ne shugabanta? To wannan shugaban ta masa biyayya, ta mashi da'a, sai Allah ya ba su nasara. Amma idan suka juya ma shugabansu baya, suka yi mai tawaye, Allah bai kawo nasara. Wannan kuma za su yi masa biyayya ɗin nan da kuma ƙoƙarin kare shi a fili da ɓoye, su ƙoƙarin kare shugabansu da yi masa biyayya a fili da gobe, amma yi uzihi daga abin da zai iya cutar da shi. To akan wannan ne qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa iz qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamu anni rasulullahi ilaykum?
Falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. Allah ta'ala ya ce wazkur, ka ambata musu ya kai wannan annabi, iz qala Musa liqaumihi, ka ba su labarin lokacin da annabin Allah Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'zunani, dan me kuke cutar da ni, dan me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna, alhali ku kun sani, anni rasulullahi ilaykum, ni dan aike ne, Allah ya aiko ni zuwa wurinku, to ya za ku dinga cutar da ni? Falamma zagu, yayin da suka karkace daga bin tafarkin Allah, suka karkace daga bin gaskiya wadda Annabi Musa da ya zo da ita, azagallahu qulubuhum, sai Allah ta'ala ya ƙi da karkatar da zukatan nasu, sai suka bar gaskiya. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin, Allah baya taimakon waɗanda suke fasikai, Allah baya shirar da mutanen da suke fasikai masu yi mai tawaye a cikin dokokinsa. To a nan kun ga Allah ta'ala sai ba mu labarin Annabi Musa. Wannan ya nuna shi ya sanya Yahudawa ba su samu nasara ba, saboda sun raina shugabansu, shi ne Annabi Musa, sun dinga yin taurin kai. To duk al'ummar da take son ta ci nasara sai ta zama mai girmama shugabanta. A nan an ce suna aibantar da Annabi Musa. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam mutum ne mai tsananin kunya, satiran, mai suturta kanshi, la yura min jildihi shay'un istihya'an minhu. Saboda tsananin kunyarsa, Annabi Musa bai yadda a ga jikinsa, ko ina jikinsa rufe yake, sai hannuwa da fuska da ƙafafuwa. Haka Annabi Musa yake saboda tsananin kunyarsa. To su kuma a wancan lokacin ba su ɗauki tsiraici bakin komi ba. Idan mutum zai wanka ma gaban mutane sai ya zo ya wankansa. Idan aka je tafki kawai da wanda ya je bakin tafki kawai sai ya tuba kayan, sai ya kama wanka a masu wucewa suna wucewa suna kallon shi, bai dawo bai jin komai. Waɗanda suke wucewa ma ba sa jin komi. Annabi Musa sai ya zamanto baya yin haka shi. Idan zai yi wanka, in ya je bakin tafkin sai ya ɗebi ruwa da bokitinsa, sai ya tafi daji, sai ya je bayan wani dutse ko bayan wata itaciya, sannan sai ya tsaya ya wanka. Haka shi Annabi Musa yake. To sai mutane suka dinga cewa me ya sanya shi wannan mutumin baya yin wanka gaban mutane, me ya sanya, ko baya lafiya ne? To sai suka fara yi mai sharri, sai ana cewa Annabi Musa yana da gwaiwa, shi ya sanya bai yin wanka gaban mutane. Mun gane? To idan suka zo suna cewa yana da gwaiwa, shine yake faɗar wannan. Sai ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, lima tu'zunani, me yasa kuke cutar da ni? Kuna cewa ina da gwaiwa alhali kun san ban da ita, kuma kun san cewa ni manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ni wurin ku. Shi kuma duk annabin da Allah ya aiko lafiyayye ake aikowa, ba a aiko annabi da wata tawaya ta jiki. To me yasa ya kuke faɗar haka tunda kun san Allah ta'ala ne ya aiko ni? Sai suka iya suka ci gaba da cewa to Allah ta'ala dan ya nuna musu Annabi Musa lafiya lau yake, fa khala yawman wahdahu fa wada'a thiyabahu 'ala al-hajari summa iktasala, falamma faraga aqbala ala thiyabihi la ya'khuzuha wa innal hajara ada bi thawbihi, fa akhadha Musa asahu wa talaba al-hajar faja'ala yaqul thawbi hajarun thawbi hajarun hatta intaha ila mala'un min bani Isra'il fara'awhu uryanan wa ahsanu ma khalaqa Allahu wa abarrahu Allahu mimma yaqulun. Wa qama al-hajaru fa akhadha thawbihi falabisahu wa dafika bil hajari darban bi asahu, fa wallahi inna bil hajari lanadaban min athar darbihi thalathan aw arba'an aw khamsan. Wa dhalika qawlihi ta'ala ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha.
To manzon Allah ya ce wata rana Annabi Musa ya tafi wanka, sai ya je bayan wani dutse, sai ya aza tufafinsa, sai yana wanka, yana wanka, yana wanka, sai da ya ƙara wankansa tsaf, zai saka tufafinsa, miƙa hannun da zai yi haka ya ɗauko tufafinsa, Allah cikin ikonsa kawai sai dutsen ne ya guga da gudu. Dutsen sai ya ruga da gudu. To kaga wani yana cewa kai, dutse na gudu. Annabi ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa. Kuma Allah ta'ala yana da iko ya sa dutse ya gudu. So sai dutsen ne ya ruga, sai Annabi Musa ya bi dutsen nan, yana kai dutse ka tsaya ya ɗauki kayana, dutse tufafina, dutse tufafina, shi ko dutse yana gudu. Manzon Allah ya ce dutsen nan bai tsaya ko ina ba sai da ya zo tsakiyar waɗansu 'yan bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa ɗin. Sai suka ga Annabi Musa tsirara, in ji manzon Allah. Sai suka ga Annabi Musa lafiya lau yake. Sai dutse ya tsaya, sai ya ɗauki kayansa ya sanya. Kaga an yi ne, an kuɓutar da shi. Shine Allah ta'ala a suratul Ahzab yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la takunu kallazina azaw Musa, kar ku zama kamar waɗanda suke cutar da Annabi Musa, suna cewa yana da gwaiwa alhali sun san bai da ita. To ku al'umman manzon Allah, kar ku zama irin su, ku dinga cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka cutar da Annabi Musa, fa barra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya wanke Annabi Musa daga abin da suke faɗa ta hanyar dutsen nan ya ruga. Wa kana inda Allahi wajiha, wannan cikin suratul Ahzab ne. Da haka Allah ta'ala ya ce ka tuna musu ko ka ba su labari lokacin da Annabi Musa yake cewa mutanensa, ya ku mutane na, ya kuke cutar da ni, wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, alhali kun san ni manzo ne daga cikin manzannin Allah wanda Allah ya turo zuwa gare ku. Falamma zagu, yayin da suka karkace, ai adalu anil haqi bi izaihi, suka karkace ma gaskiya suna cutar da shi. Azagallahu qulubuhum, ai amalaha anil huda, sai Allah ya karkatar daga zuciyarsu daga bin gaskiya, wa anittisabil makarim bil jihad, suka nisanci kyawawan ayyuka da kyawawan ɗabi'u ta hanyar ƙin jin jihadi wa gairi da wani samin a'malil khair, daga cikin ayyuka na aikin da'a. Idh hadamu asasil bina'i bi tarki ta'zimil qa'idil a'la wa lam yanjahu fi hayatihim ad-dunya wal ukhra. Sai zamanto banu Isra'ila sai suka rusa wannan foundation din na kawo ma al'umma ci gaba, shine girmama shugaba, shine foundation na kawo ma al'umma ci gaba. Sai suka rusa shi, suka rera annabin, suna mai kage, suna mai sharri. Shi ya sanya ba samu nasara ba a tarihin rayuwarsu har inda ake yanzu. To kaga kenan wannan wa'azi ne ake ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ni kar ta raina shugabanninta. Manzon Allah, sahabbai, magabata na ƙwarai, shugabannin al'umma na kirki, shugabannin addini, kar a wulaƙanta su, a girmama su, a kiyaye mutuncin su a fili da a ɓoye. To sai Allah ya taimaka, sai a samu cin nasara. Allah ya tsare mu. To bayan nan sai Allah ya ce ne
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allah ta'ala ya ce wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Allah ta'ala ya ce wazkur, ka tuna musu ya kai annabi, ka ambata musu, ka ba su labarin iz qala Isa ibn Maryam, Yayin da Isa ɗan Maryam yake cewa ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'il. Lam yaqul ya qaumi li'annahu la aba lahu fihi. Me yasa Annabi Isa bai ce ya qaumi ba, kamar da shi Annabi Musa ya ce ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamu anni rasulullahi ilaykum? Me yasa shi Annabi Isa da ya tashi sai ce ya bani Isra'il? Aka ce bai ce ya ku mutane na ba, domin ya kasance bai da mahaifi a cikin wannan mutanen. Domin shi ɗa ana jingina shi ne ga garin iyayen shi, ga garin babansu. Mun gane? Tunda shi bai da uba a garin, kaga ba zai ce musu ya ku mutane na ba, sai uwa ke gare shi a garin. Mun gane? To ya ce ya ku banu Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, lalle ni manzo ne na Allah zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, manzo ne mai gaskata abin da ya zo kafin shi, min at-taurati, na at-taura. Wannan ya nuna Annabi Isa ya zo bayan Annabi Musa ne. Da haka ya girmama, ya gaskata littafin da ya zo kafin shi, shine littafin at-taura, littafin Annabi Musa. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sannan ina muku bishara bi rasulin, da wani manzo, ya'ti min ba'di, wanda wannan manzon zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, wannan manzon sunansa Ahmad. Idan ya zo ku yi imani da shi, ku ba abin da ya ce, shi ne annabin ƙarshe wanda Allah ta'ala zai aiko. Wannan Annabi Isa shi ya faɗi wannan, cewa ni annabi ne, Allah ya aiko ni wurinku, ina gaskata abin da ya zo bayana, kuma ina gaya muku akwai wani annabi da zai zo a ƙarshe sunansa Ahmad, in ya zo ku imani da shi. Mun gane? To yanzu me ya kamata banu Isra'il su yi idan manzon ƙarshen nan ya zo? Su yi imani da shi. Amma Allah ya ce falamma ja'ahum, yayin da wannan manzon ya zo, ai ja'a Ahmad, Ahmad ya zo wanda aka yi bishara da zuwansa ga bani Isra'il. Da ya su imani, ya zo bil bayyinati, ya zo da hujjoji a bayyane, al-ayat, ayoyi, wal alamat, da alamomi, wanda alamomin duk an gaya musu su a cikin Injila ɗin. Ƙalu, sai suka ce hadha sihirun mubin, a wannan sihiri ne kawai a fili. Sai suka ƙi yin imani. Wa fi qira'atin sahirun, hadha sahirun mubin, wannan dan sihiri ne kawai. Suka ce wa manzon Allah dan sihiri ne. Suka ce abin da manzon Allah ya zo da shi na Alƙur'ani sihiri ne, ba gaskiya ba ne ba. To kaga waɗanda aka ce ku yi imani da shi sun ƙi yin imani da shi ɗin, kaga sun saba ma shugabansu na asali, shugabansu. To wannan sai ya ja musu ci baya, sai suka watse, Allah ya cire albarka a cikinsu. Duka Allah yana gaya mana wannan ne don mu kar mu koyi da su, kar mu abin da suka yi na tozarta shugabanninsu, mu ma mu haka. In muka yi yadda suka lalace, mu haka za mu lalace. Mun fahimta? Shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗi siffofin manzon Allah da yawa a cikin littafin sai Injila. Haka ma Annabi Musa ya faɗi alamomi da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Attaura, cewa annabin ƙarshe ɗin nan da zai zo ku yi imani da shi, sannan ga alamomin da za ku gane shi. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk Yahudawa sun san da haka. Har ma asalin zuwan Yahudawa Madina, ai a Attaura an gaya musu annabin da zai zo na ƙarshe zai rayu a wani gari ana ce mai Yathriba, Madina kenan. Tun kafin a haifi manzon Allah wannan labarin yana nan a Attaura. Da haka Yahudawa da suka ji an ce annabin ƙarshen nan a Madina zai rayu, sai suka yi hijira, suka yi ƙaura, sai suka koma Madina, don idan annabin ya zo ya iske su a garin su tarbe shi.
Kaga sun san da shi kenan. Duk alamomi an gaya musu. Shi ya sanya lokacin da manzon Allah ya dawo Madina, akwai ɗaya daga cikin Yahudawa a lokacin, Abdullahi ibn Salam. Shi malami ne a addinin Yahudanci. Malami ne, ya karanta Attaura, ya san hukunce-hukuncen Attaura. Da haka ya karanta siffofin manzon Allah. Sai ya ce wa mutanensa, idan ya zo manzon Allah kenan, in ya yi hijira, idan shi ne zan gane shi, idan ba shi ba ne ba zan gane shi. Da haka manzon Allah na shigowa Madina shi da Sayyidina Abubakar, sai ya je wurinsu ya ji mai manzon Allah zai ce. Manzon Allah yana fara yin jawabi, har jawabin da manzon Allah zai yi a rubuta a Taura. Da haka yana jin jawabin, sai ga wannan jawabin ya yi daidai da abin da aka rubuta a Taura ɗin nan. Kawai sai ce wannan shi ne. Da haka bayan ya gama jawabi ya je sa manzon Allah ya ce to ni na musulunta, dama kai muke jira, to Allah ya sa da ranmu za ka zo, to na yi imani. Ya musulunta. Sai ya ce wa manzon Allah to amma Yahudawa ka sani mutanen banza ne, ka bi a hankali da su. Ya ce bari in nuna maka halayensu. Sai ya je lokacin Yahudawan ban san ya musulunta ba. Sai ya tattaro manyan almajiran cikin Yahudawan ya ce ku zo mu je wajen wannan bakon. Sai suka ta wajen manzan Allah, sai suka zazzauna. Sai ya kalli mutanen da ya to da su ya ce ku kun san wannan? Suka ce a bako ne wanda ya zo. Ya ce to ni kun san me? Mun san ka. Ya ce ni wane ne? Ku yi mai bayanin ko wane ne. Suka ce a kai malaminmu ne ai, kuma a cikinmu kai babban mutum ne, don ka fito daga babban gida, kai ɗan babban mutane ne, muna girmama ka, duk cikinmu babu kamar ka, kai ne wanda ya fi kowa a cikinmu. Sai ya ce to kaji. Sai ya ce to yanzu idan da zan ce muku na musulunta me za ku ce? Suka ce ya za ka musulunta, kana babban malami a cikinmu. Sai ya ce to ina so in gaya muku na musulunta. Sai suka ce to ai dama ɗazun da muka ce kai ne babban mutum a cikinmu mun dai faɗa ne, ai duk cikinmu ba mutumin banza kamar ka kai. Ai suka dinga zage shi. Ya sallame su ya ce wa manzo Allah to kaga ba Yahude kenan, kaga wanda yake da wannan halin ai sai an yi taka tsantsan zama da shi. To suna da wahalar zama, suna da wuyar sha'ani. So lokacin da manzon Allah ya zo, sun ɗauka manzon Allah zai fito cikin ƙabilarsu. Ka duba duk annabawa, mafi yawan annabawan Allah Yahudawa ne. Allah ya tura annabawa da yawa cikin Yahudawa. Annabi Yaqub ba Yahudi ne. Annabi Yaqub, Annabi Ishaq ba Yahude ne. Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Musa, waɗannan annabawan duk annabawan Yahudawa ne wanda aka yi. To sai suka ɗauka annabin ƙarshe ma a cikinsu za a fito da shi. To Allah kuma shi yana sa annabtaka ne inda ya so, sai ya tura ta cikin Larabawa. Sai suka ga annabin ƙarshen ya zama Balarabe ɗan Makka. Sai hassada ta kama suka ce to ai tunda ma ba ɗan cikinmu ba ne ba, ba mu yin imani. Sai suka ƙi yin imani. Wannan shine dalilin da ya sanya ba su imani ba. Duk da ko da ɗan nasu ne aka turo, ba lalle ne su yi imani ba. Dan nasu nawa suka yi mawulaƙanci? Annabi Musa me ba su yi mashi ba? Yanzu nan Allah yake gaya mana suna cutar da shi. To kaga ba zai zama abin mamaki ba kuma an turo annabin ƙarshen a cikin shi ma su mai wulaƙanci. To wannan dai shine jigon abin da ya sanya su ba su musulunta ba. Kaga su ma ba su bi umarnin annabawansu ba, sai suka lalace. To shine Allah yake gaya mu al'umma annabi kar mu mi haka, domin kada abin da ya samu Yahudu da Nasara ya same mu ba. Allah ya sa mu dace. Siffar annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Attaura da Injila tana da yawa. Sai dai saboda makircin Yahudu sai suka dinga cire wannan siffofin.
Suka dinga cire wannan siffofin. Sai dai aka wayi gari duk wata siffa ta manzon Allah da ke cikin Attaura babu ita, sun cire. Duk wata siffa cikin Injila ta manzon Allah babu ita, sun cire. Amma duk da wannan ƙoƙarin da suka yi, sai suka bar waɗansu ayoyin. Har yanzu da muke magana, a Bible akwai ɓurɓushin ayoyin da suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu. Yanzu Bible akwai Old Testament. Old Testament ɗin shi ake shine Attaura ɗin. Akwai New Testament, ita ce Injila. To za ga galibi hukunce-hukunce sun fi yawa cikin Attaura ɗin. Ita wannan Injila yawanci addu'o'i ne kawai. To ko Annabi Isa da ya zo dama a hukunce-hukunce da Attaura ya aiki, saboda ciki ne ke da hukunce-hukunce. To ita ce Old Testament yanzu. To za a ga sun canza ta. Amma akwai waɗanda suke da tsohon Bible, tsoho, wanda suka dinga fitowa da abubuwan da aka canza a cikin Bible. Kamar akwai Malam Ahmad Deedat, ya rasu, mutum ne wanda yake ya san Bible, ya san addinin Musulunci. To kun ga ya ta rubuce-rubuce kan kurakuran da ke cikin Bible. Akwai wata risala wanda ya rubuta, ya sa mata sunan Bible. Sannan ya rubuta risala mai suna Muhammad in the Bible, Annabi Muhammad a cikin Bible, kuma ya ƙoƙarin fito da ayoyin da suke ishara zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible. Wannan ne yanzu. Da haka har yanzu ba ka rasa burbushin ayoyi wanda suke bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shine annabin ƙarshe, in ya zo a imani da shi. Allah ya shirye da mu. Sai Allah ya ce mai gaba.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma al-zalimin. Wa man azlamu, wa ya kai zalunci, mimman iftara ala Allahi, zaluncin wannan wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah mai girma da ɗaukaka, binisbati ayatin ila iftira'i ahadin min al-khalqi, ya jingina wata aya, ya ƙirƙiro wata aya jingina ma Allah, shi Allah ne ya ce. Kaga ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah mai girma da ɗaukaka. Aw bi izayati rusuli, ko kuma ya dinga cutar da manzanninsa, wa takzibuhum, ko yana ƙaryata su, li ibqali ma ja'u bihi min al-haqqi, dan ya lalata abin da suka zo da shi na gaskiya. To wa ya kai wannan ƙarya? Ai la ahadu ashaddu zulman, ba wanda ya kai irin wannan mutumin zalunci wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah mai girma da ɗaukaka, wa huwa yud'a ila al-islam, alhalin kuma yud'a ila al-islam, ana kiran shi zuwa ga addinin Musulunci, ai al-istislamu lillahi. Kaga babu wanda yake wannan zalunci. Da haka babban zalunci ne mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah mai girma da ɗaukaka. Abinda Allah bai faɗa ba ya faɗa ya ce Allah ya ce. Allah ya tsare mu. Yuriduna.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره، والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ta'ala ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Yuriduna, suna nufin, nufin su kafirai, liyutfi'u nurallahi, shine su bice hasken musulunci, su bice hasken Allah, hasken da Allah ya aiko manzon Allah da shi ne Alƙur'ani da musulunci. Bi afwahihim, da bakunansu, da bakunansu, bi aqwalihim, ta hanyar maganganunsu, annahu ko innahu sihirun wa shi'run wa kuhanatu, da ta hanyar maganganun da suke ce Alƙur'ani sihiri ne, Ce Alƙur'ani waƙa ne, su ce bokanci ne. Kaga waɗannan maganganun da suke suna yi ne don su ɓata musulunci, su dakushe hasken addinin musulunci. To wannan shine babban target, babban gurin kahiran duniya. Su lalata musulunci, su bice hasken musulunci. Allah ta'ala ya ce to wallahu mutimmu nurihi. Allah kuma yayi alƙawarin sai ya cika haskensa, sai ya bayyana hasken addini. Walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa son haka. Ko da kafirai ba sa son haka. Da haka Allah sai ya cika addininsa. Allah sai ya bayyanar da musulunci. Sai addinin musulunci ya ɗaukaka, ya mamaye duniya, ya zama shine addini mafi ƙarfi a duniya. Wannan kuma ko kafirai ba sa so, kuma an hau hanyar yanzu. Domin yanzu a duniya bincike yana nuna addinin da aka fi shiga shine addinin musulunci. Har ma ana ranking ɗin shi shine fastest growing religion a duniya. Kullun shiga ake a America, a Ingila, a ƙasashen Turai, kullun mutane sai ƙara shiga addinin musulunci suna gane gaskiya a ko'ina. To kaga Allah ta'ala ya yi alƙawarin sai ya cika addininsa. Da haka addinin musulunci yana kan hanyar zama addini mafi girma a duniya. Wannan kuma alƙawari ne na Allah. Huwa allazi
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ta'ala ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Huwa allazi, Allah shine wanda arsala rasulahu, ya aiko manzansa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya, shine addinin musulunci, liyuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, ala ad-din kullihi, akan dukkan addinai, ai jami'il adyan al-mukhalifatu lahu, duk addinai wanda suka saba ma addinin musulunci. To Allah ta'ala ya turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shari'a dan ya zamanto ya ɗaukaka shi akan dukkan addinai, ya ɗaukaka shi akan addinin Christianity, ya ɗaukaka shi akan addinin Yahudanci, ya ɗaukaka shi akan addinin Buda ko addinin Sikh ko wani addini dai, duk wani addini Allah ta'ala ya turo manzon Allah da gaskiya dan ya zo ya ɗaukaka shi akan addinan da ba shi ba. Kuma wannan walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai sun ƙi haka, sai Allah ya yi haka shi kuma. Ko da mushrikai ba sa so, to sai Allah ya yi haka. To kaga wannan bishara ce ga musulmai, bishara ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan ayoyi suna ƙara mana sa ƙwarin gwiwa cewa zaluntar da ake wa musulmai, dannewar da aka yi wa musulmai, to ba dannewa bace ba ta dindindin, dannewa ce ta wani ɗan lokaci. Bishara ce wannan cewa nan gaba Allah ta'ala zai ɗaukaka wannan addinin, ya zamanto ya rinjaye duniya, ya zamanto shi ke faɗa a ji a duniya. Musulmai su zamanto suna da izza, suna da ɗaukaka. Wannan Allah ta'ala zai yi haka, sai ya cika addininsa ko da kafirai ba sa son haka. Allah ya nuna mana lokacin. To sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Na'am. To waɗannan ayoyin daga nan har zuwa aya ta ƙarshe suna da alaƙa da juna. Ina ganin ba za mu iya fassara su ba duka. Haka a nan za mu tsaya aya ta 9. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 10, inda Allah ta'ala zai fito mana da falalar jihadi da kuma masu yin jihadi ɗin, da kuma kira ga al'ummar musulmi gabaki ɗaya su zama masu taimaka ma addinin Allah. Duk wanda ya taimaki addinin Allah, kanshi ya taimaka. To shi ne karatunmu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lade, inda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Na'am.
Malam Kabir, ka ce sai yau.
Jiya an yi bayani dangane da kafirai waɗanda idan misali mutum ya shi tana can tana auren wani kafin, yana iya biyan su kuɗin sadakin su ya amsa kuɗi shi.
A'a. Mai samu ji kamar ba haka muka ce ba. Idan mutum
A cikin bayan yarjejeniyar da aka daga baya sai wata aya da aka fasara ya ce matan muminai idan muminai suka zo mata kada a maida su. Don haka wancan hukunci sai aka soke wanda mata. Sai aka ce idan mutum yana da wata siyasa ko kuma wani abu a suna auren wanda ba musulmai ba, da haka sai ya amshe su ya biya su sadaki.
A'a, ba haka ba, a'a, ba haka aka ce. Abinda ayoyin suka yi magana, manzon Allah yana Madina, kafiran Makka suna Makka. Idan wata mace mai imani a Makka ta yi imani, sai ta gudo daga Makka, sai ta zo Madina wajen manzon Allah, sai Allah ya ce kar a maida ta. Ka gane? To amma can tana da aure ta gudo, sai Allah ya ce to mijinta na can Makka kahiri, ku musulmai ku biya shi sadaki. Sai a tura mai da kuɗin sadaki, a ce ga sadakin matarka nan, amma ita a riƙe ta. Kaga aure ya mutu kenan. Sai Allah ya ce to irin waɗannan matan idan sun ƙara idda, ku ba ku kuma musulmai kuna iya auren su ku biya sadaki. Amma wannan hukunci na farko kenan. Idan kuma aka samu wata musulma sai ta yi ridda, sai ta tafi Makka wajen kafirai, ka gane? To yanzu tunda ta yi ridda, a yarjejeniyar ba za a maido ta ba. To tunda ba za a maido ta ba, tunda ku waccan da ta zo kun biya sadakinta, to kuma yanzu musulmai sai ku nemi a biya sadakin wannan matar. Sai kahirin da suka riƙe ta a can sai su turo da sadakinta, sai a ce ina mijinta, gashi, to ga kuɗin sadakinka wanda ka biya. Idan kahirai suka ƙi ba da sadakin matan nan, sai Allah ya ce duk ranar da yaƙi ya haɗa ku da su, in aka yaƙe su aka samu ganima, kafin a raba ganiman nan, waɗannan mutanen masu mata wanda kahirai ba su maido sadakinsu ba, a fara cire musu abin da suka kashe na sadaki a ba su kamun a raba ganima. Shine abin da aka ce. Kaga ya sha bamban da abin da kai kake cewa yanzu. Ka fahimta? To ina tambayar take?
Tambayar shi ne, malam, mutum wanda ya zo misali zai auri ɗiya a wani gari haka, sai ta ɗan yi siffar akuya da fatar kura, kila yana da wata mummunan aƙida wadda dai ta ci karo da musulunci sosai sosai. Daga baya sai mahaifin yarinya ya rage ka gane, shin yana da damar da zai amshi ɗiyar shi biyar sadakin shi a mata?
Idan an ɗaura aure? A'a, ai idan an ɗaura aure ba zai iya cewa kawai biya sadaki ba, don shi wannan hukunci kahirai aka ce. Ka gane? Kuma wannan ana magana gwamnatin musulunci ce. So idan an sami irin wannan, sai dai mutumin nan ya kai ƙara kotun musulunci, ya ce yana neman kotu ta sakan mai ɗiyar shi hannun mijinta, saboda yana zargin shi da aƙida kaza ko da kaza da kaza, wanda shi bai yarda da cewa wannan abin musulunci ba ne ba. Haka ake yi. To alƙali in ya bi yana iya sawa wannan mutum ya saki wannan matar, ba magana da mai da kuɗi a nan. Ka fahimta? To wannan haka ake. Ko kuma mutum ya zo kirista ne ya zo ya ɓoye ya ɗauka ya zo ya bayyana shi musulmi ne, ya yaudari mutane a ɗaura mashi aure, wannan duk kotu ake kaiwa, sai kotu raba auren. Ka gane?
Sai kotu ta raba auren, saboda ba aure tsakanin musulmi da wanda ba musulma ba. Akwai wani wanda ya aure ya haka ne da dadewa can, ya zo yaudara, aka ɗauka musulmi ne, aka ɗaura mashi aure da musulma. To kaga haka ake, sai a je a kai ƙara kotu, sai kotu ta raba aure. Allah ya sa mu dace. To a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta na daidai, Allah ya ba mu ladai. Inda muka yi kuskure kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.